Uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku har kullum, ƙaramin almajirinku Abubakar Sadiq Umar, wanda ake wa laƙabi da Sarki Mai Siddabaru. Ina muku fatan alkhairi. Ni ne dai na sake dawowa ɗauke da wani sirri, shi ma mai ƙarfi, shi ma mujarrabi mai ƙarfin gaske game da turaren nan na 'yar sarki. Shi fa sirri da kuke gani sai an gwada ake sanin na ƙwarai. Wannan fa sirrin fa mai ƙarfi ne, duk wanda Allah ya ba iko ya ƙoƙari ya jarraba shi. Da Allah ka samu wannan turare, turaren 'yar sarki, insha Allahu. Dan turaren yana da yawa, kala kala ne, daban daban. Duk wanda ka samu kawai ka yi amfani da shi. Kowanne, ba sai lallai wannan wanda na nuna maka ba. A'a, duk wanda ka samu ka yi amfani da shi, ba sai lallai wannan wanda na nuna maka ba. Ya insha Allahu. Wannan ana samun ƙwarya sabuwa, za ka samu ƙwarya mai kyau insha Allahu. Sai ka zo ka samu ainihin wannan turare na 'yar sarki, sai ka zo ka samu kwakwa, sai ka zo ka samu bula. Eh, wasu sun san bula. Bula dai mu dai a nan a yadda muke kiran bula, mukan kiranta da bula. Eh, sunan kenan da na san ana kiranta. Idan kun kula, bula ana wanke kaya da ita. Kamar idan ka gama wanke kayanka, to wasu sukan sa ta a ƙarshe, za ka ga kayan ya ɗan yi sanja kala kaɗan. Ni dai gaskiya da bula na santa. Mafi akasari wasu sun san me ake nufi da bula. Eh, bula. Dan har yanzu kuma ana yayinta, dan duk ma dai ta ja baya ba kamar da ba. Amma har yanzu ana amfani da bula. Eh, za ka gan shi tiri ne dai haka kaya ake sawa shi idan an gama wanke, za ka ga kayan yayi kyau, ya ɗan sanja kala. Na san za ku gane dai duk wannan example ɗin da na yi muku, wannan misalin game da bula. To idan ka samu ƙwaryar, sai ka zo ka sami wannan bula ɗin, sai ka zo ka zuba ta 'yar kaɗan a cikin, 'yar kaɗan za ka zuba ta a cikin ruwa, a cikin ƙwarya. Sai ka zo ka samu kwakwa, ko ta kai guda nawa, ko guda nawa ce, ka faffashe ta, ruwan kwakwan ya zuba a cikin wannan bula. Sai ka zo ka samu wannan turare na ainihin turare 'yar sarki. Idan ka zo ka samu, sai ka zuba shi ma ɗan kaɗan. Sai ka buga kaɗa, ka kaɗa, kaɗa, kaɗa. Dama da daddare ake idan za a kwanta bacci. To insha Allahu sai ka zo ka ɗauke shi haka, sai ka wanke fuskarka insha Allahu. Sai ka wanke fuskarka, sai ka kwanta. Wannan fa masu cacan loto su za su fi kowa kwashewa. Alƙur'anin Allah nan masu cacan loto da bet Naija duk su za su fi kowa. In ka san kana yin harka ne na bet Naija, cacan ƙwallo, to sai ka bari wasan da za a buga shi kamar a ce zuwa gobe haka, yauwa na zuwa gobe. To tun a yau za ka yi bikin ɗin abun, sai ka wannan, sai ka kwanta da niyyar. Tunda kai mai yin bet Naija da niyya za ka yi amfani. Sai ka kwanta da niyyar. In ka shafa ka kwanta da niyyar wannan wasannin, ko kuma ka rubuta su ga takarda haka fara, ka fiffitar da su. In ka rubuta, to sai ka sa shi a ƙasan fulanka. Shi kuma bacin ka wanke wannan ainihin haɗin da kai da fuskar ka, kai kwanciyar ka. To insha Allahu za a bayyana maka wanda duk zai yi winning. Eh, wanda zai yi winning kenan. Kaga wannan wanda zai yi winning za a bayyana maka shine zai yi winning, wannan ma zai yi winning. Duk a cikin mafarki. Kai na rantse muku da ya Rasulullahi, wannan istikara ce mai shegen ƙarfi. Ko matsala ake faruwa da ita game da wata matsalar, ka yi wannan aikin kawai. In dai aka rasa kai, aka rasa gindi, aka rasa me yake faruwa, ko cuta ce take damun wani, an yi maganin, an yi me ake so a gane me matsalar, kawai ka kwanta da ni. Shi fa kawai da niyya yake amfani. In dai ka shafa kawai ka kwanta da niyya, na rantse muku da Allah sai ka ga an bayyana maka wannan cuta da take damun bawan Allah nan, sai ku je ku nemi magani. Idan kuma ya zamanto ɓangaren loto ne, eh, loto ita ma haka, lambar da za a juya, wadda za a juya ta, kusan juya lamba suke daga 1 zuwa 90. To ita ma haka, ita ma sai ka kwanta da niyya. Eh, ita ma sai ka kwanta da niyya, za a bayyana maka ita lambar da za ta fito, za ta bayyana, ita za a nuna maka a cikin mafarki. Duk tsafin su Alkur'an sai an bayyana maka. Duk tsafin su wallahi sai an bayyana maka wadda za ta fito a cikin mafarki, za ka gani a cikin mafarki an bayyana maka ita. Idan kuma ya kasance kalanda kake, ita ma sai ka kwanta da niyya. Eh, kun fahimce ni? Kamar a ce ga kalanda nan wadda za a buɗe ta nan da kwana 2 zuwa 3. To kawai in ka ansa ka kalla kawai sai ka je kana kallon kalandar kawai, ba sai ka kama ba, a'a, kawai in ka kalla shi kenan, sai ka je ka wanke wannan ainihin fuskarka da wannan abin, sai ka kwanta da niyya. Ka yi niyya kawai da safe za ka ga an bayyana ma a cikin kalandar nan wadda ka kalla ga ƙwaron da zai fito a cikinta. To kai kuma a lokacin kawai sai ka zo sai ka je ka koma. In wani ya kame to wani bai kame ba, sai kai ma ka kama. To haka dai ake yi. Wannan kuma istihara ce na faɗa muku mai ƙarfi irin ta mafarki. A cikin mafarki Allah Subhanahu wa ta'ala zai bayyana maka duk abin da kake buƙata in dai ka kwanta da niyya. Wannan istihara ce. Idan kana aikin almajiranta.
Kana son istihara in baka iya ba, yi amfani da wannan. Ka ce zuwa gobe za ka mutum bayani, ka kwanta da niyyar bayanansa. Na rantse muku da Allah bayani ya sai ka gaji. Idan jifan ka ma ake, kana so ka gane wanda yake jifan ka, shi ma kwanta da niyya in ka shafa. Abu uku ne fa: bula, kwakwa, turaren 'yar sarki. Ruwan kwakwa, bula, turaren 'yar sarki. Ɗan kaɗan in kana janjana abunka sai maka watanni in ba kullum kake aikin da shi ba, sai ka daɗe kana yi. A daɗe ana yi ai sai gaskiya. To Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara annabi daraja. Amin, amin, amin summa amin. Namban waya na shine 08166164678. Wannan shine namban na Sarki Mai Siddabaru. 08166164678. Insha Allah wannan shine namban nawa. In tambaya za ka yi ko in baka gane wani abun ba, a taimaka a yi tambaya ko da a private ne. In ka san akwai abun da baka gane ba, ka yi tambaya a private. Ko da ka ga ba a baka amsa ba, kar ka damu. Ko ya kai nan da kwana nawa za ka ga amsarka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin summa amin. Akwai mutane da yawa wanda suke kira na sukan nuna cewa tambaya za su yi. Dan Allah in dai tambaya ce ba sai an kira ni a waya ba. Ai a WhatsApp muke abun mu ko, to a WhatsApp za mu gama. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Tun da ka ji a WhatsApp ne ko a YouTube ko a wani abun ka ga an ɗora wannan ainihin sirri na mai albarka, to in ka ɗauki number, in dai ka san baka da ita ka ɗauka ko a cikin voice ɗina da ka ga na yi, to in tambaya ce za a yi, ka yi ta a WhatsApp a private. Ko ta kai nan da kwana nan, Alƙur'anin Allah sai ka ji amsa ka, ka ji ma na rantse. Haka nake so a dinga yin tambaya a cikin WhatsApp ko da ta private ne. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. A turawa da ƴan uwa su amfana gaba ɗaya.